Ba mu amince da sulhun da aka ce an yi a Gombe wajen fitar da ɗan takarar gwamna a jam'iyyar APC ba, in ji ɓangaren tsohon ministan sadarwa Isa Ali Pantami, inda malamin addinin da ya shiga takarar gwamnan ya sa kafa ya shura matakin amincewa da Jamilu Gwamna da waɗansu masu ruwa da tsaki na jam'iyyar APC a jihar Gombe suka yi a matsayin ɗan takarar gwamnan jihar a zaɓen 2027 da ke tafe. Sabuwar takaddama ta kunno kai ne bayan da ɓangaren masu goyon bayan Isa Ali Pantami suka yi watsi da abin da suka bayyana a matsayin consensus.
Zan kunna muku bidiyon a gaban wannan maganar nan tawa, inda fa ake ta tafka muhawara akan wato rashin ƙin zaɓar Dr. Isa Ali Pantami, wato shahararren malamin nan, inda ya fito takarar gwamna a jihar Gombe. Kowa na zaton cewa shi ne za a bawa, amma kuma daga bisani aka ɗauka aka ba wani. Shin an nuna masa makircin siyasa ne tun a yanzu ko kuma yaya? Ku faɗa mana ra'ayoyinku, sannan ku danna mana subscribing da alamar ƙararrawa. Bari in kunna muku ku ji har ƙarshe.
Ministan sadarwa Isa Ali Pantami, inda malamin addinin da ya shiga takarar gwamnan ya sa kafa ya shura matakin amincewa da Jamilu Gwamna da waɗansu masu ruwa da tsaki na jam'iyyar APC a jihar Gombe suka yi a matsayin ɗan takarar gwamnan jihar a zaɓen 2027 da ke tafe. Sabuwar takaddama ta kunno kai ne bayan da ɓangaren masu goyon bayan Isa Ali Pantami suka yi watsi da abin da suka bayyana a matsayin consensus domin zaɓen 'yan takara, suna mai cewa matakin ya saba da dokar zaɓe ta Najeriya. Sanarwa da Farfesa Suleiman Muhammad ya fitar kuma aka wallafa a shafin Malam Pantami na Facebook ta ce babu sahihin sasancin consensus sai idan dukkanin masu neman takara da suka cika ka'idoji sun amince a rubuce su janye. Ta kara da janyo sashe na 84 ƙaramin sashe na biyu na dokar zaɓe ta 2026, wadda magoya bayan Pantamin suka ce ya tanadi hanyoyi biyu kacal na consensus, wato sasanci ko kuma zaɓen fitar da gwani na kai tsaye, kuma duk wata hanya daban bata inganta a idon doka ba. Bangaren Malam Pantami ya bayyana cewa abin da ke faruwa ya saba da umarnin jam'iyya ta ƙasa da kuma jagorancin Bola Ahmed Tinubu, yana mai gargaɗin cewa rashin adalci na iya haifar da rikici a cikin siyasar jihar da mata APC baki ɗaya. Duk da haka, sun buƙaci magoya bayan su su kasance masu bin doka tare da kwantar da hankula. A ƙarshe, sun buƙaci magoya bayan su da su shirya domin yiwuwar gudanar da zaɓen fitar da gwani kai tsaye, tare da bayyana cewa tawagar lauyoyinsu na duba matakan shari'a domin ƙalubalantar wannan lamari. DW Hausa, Abdullahi Garbajani.
Dokar zaɓe abin da ta tsara shine a fara da consensus, wanda za a iya daidaita su, a daidaita su. In ka zo na gwamna, akwai Professor Isa Ali Ibrahim Pantami, ya sayi fom ɗin takarar gwamna. Akwai Sanata Sa'idu Ahmed Alkali, tsohon minista, tsohon sanata, shi ma ya sayi fom. Wayannan ba sa cikin 'yan takarar shi, so su ne za su zo tsakaninsu, za su buga mutum uku kenan, za su buga ƙato bayan ƙato. Duk local government 11 na jihar Gombe za a yi zaɓe tsakaninsu ƙato bayan ƙato, card carrying members 'yan jam'iyyar APC. Wannan wajibi ne sai an yi haka a gaban kuma wakilan 'yan takaran a ko'ina da kuma jami'an gudanar da zaɓe daga national za su taho. Duk wa'annan kujeru da muka irga na member House of Representatives, senator, gwamna, duka masu gudanar da zaɓen jami'an jam'iyya ne, wakilan jam'iyya ne daga tarayya za su gudanar da zaɓen su sa idanu. Bayan kuma ga kuma wakilan hukumar zaɓe INEC, su ma za su sa idanu su tabbatar da an yi zaɓe mai aminci wanda zai karɓaɓɓen zaɓe, kowa ya yadda an yi shi free and fair. To a nan ne za a samu wanda zai yi wa APC nan gaba takara. Amma wannan consensus ne na 'yan takarar shi gwamna Inuwa Yahaya wanda ya fitar, wanda shi ma kuma kan shi ɗan takara ne.
Da fatan dai kun ji kaɗan daga cikin muhawara da ake ta tafkawa a kafafen sada zumunta. To fatanmu muna roƙon Allah, idan wannan ba alkhairi ba ne a gare shi, kar Allah ya ba shi, idan kuma alkhairi ne, to Allah ya tabbatar mana. Amma menene ra'ayinku? Kuna ganin gwara ya koma wata jam'iyya a tashi da shi ko kuma yaya? Ku faɗa mana ra'ayoyinku.